إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 29 ga watan Rajab, shekara ta 1444, wanda ya daidai da 20 ga watan biyu, shekara ta 2023. Ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi na Al-Mulakhasul Fiqhi na Fadilatu Sheikh Salihu Fawzan hafizahullah wa ra'ahu. Wannan shi ne darasinmu na 75, kuma muna nan cikin kitabu sala. Yau za mu tashi akan babun fi bayani ahkamil imama, babi da zai yi magana akan hukunce-hukuncen limanci. Malam yake cewa hadhihi wazifatu diniya, ya ce wannan wani aiki ne na addini al-muhimma, wanda take mai mahimmanci, allati tawallaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi nafsihi wa tawallaha khulafa'ur rashidun. Aiki ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jibance shi da kansa, kuma haka nan ma kalifofin shi shiryayyu ɗin nan guda huɗu su ma sun jibanci wato limanci da kansu. Wa qad jaa fi fadl al-imamati ahadithun kathira. Hakika hadisai da yawa sun zo game da falalar limanci. Min ha yana daga ciki qawluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: thalathatun ala qubbani miski yawm al-qiyamah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane uku za su kasance akan wasu dogayen duwatsu na turaren almiski ran tashin alkiyama. Wa zakara anna minhum rajulan amma qauman wa hum bihi raqun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin ɗaya daga cikin mutane ya ambata cewa akwai mutumin da yake ya limanci mutane alhali suna masu yarda da shi, wato su wanda suka bi shi. Wa fil hadithin akhar, a wani hadisi na daban, anna lahu min al-ajri mithla ajri man salla khalfahu. A wani ruwaya ko kuma a wani hadisin na daban ya zo da cewa lallai shi liman yana da ladan waɗanda suka yi kwatankwacin ladan waɗanda suka yi sallah a bayansa. Wanda hadisin nan Imam Ahmad ya fitar da shi da Imam Tabarani wa Abu Nu'aym fi Hilya. Sannan malam yake cewa walillahi wa hada kana ba'du sahaba radiyallahu anhum yaqulu lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne ma ya kasance sashen wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara yarda da su, suka ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ij'alni imama qaumi, sanya ni na zamanto limamin mutane na. Wato suka nema limanci daga gare shi, suka roƙe shi, suka nema cewa ya sanya su su zamanto limamin mutanensu, limaman mutanensu. Lima ya'lamuna fi zalika min al-fadila wal ajr, saboda abin da su din suka sani na cewa cikin yin limancin akwai falala kuma akwai lada, shi yasa har suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya su zamanto limaman mutanensu. To, a wannan gaban sannan limanci yana daga cikin Shugabanci. Sannan kuma a waɗansu hadisan ai mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ka roƙi shugabanci, ko idan an jimanta ka a kai ba tare da ka tambaya ba, to sai Allah ya taimake ka a kai, in kuma ka roƙa sai a barka da wayanka. To yanzu kuma ga wasu nan daga cikin sahabbai sun nema. Mun gane? To don haka tabbas wannan akwai shugabanci da wani lokaci yana fita daga cikin wancan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa kar a nema. Shi wancan rashin neman shi ne asali, shi ne umumi. To amma akwai wasu lokuta da za ka samu wato an ƙayyade wancan magana, wato wancan amsa ya zama to akwai wasu wato neman da zai zama to ya fita daga cikin wancan. Asali kar mutum ya nemi shugabanci shine asali, shine asalin abin da ya kamata. To amma kamar yadda muka sani, ko a cikin annabawa akwai wanda sun nema, ko kamar Annabi Yusuf ya ji an ne ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim, ko da sauran su, kaga ya nema ne. To malamai suka ce asali mutum ba zai nema ba, amma idan ya kasance ya lura cewa babu wanda zai iya yin wannan aikin da zai yi, ko in ya saki abu abubuwa su taɓarɓare, to nan ya halasta ya nema. Mun gane? Asali idan ko akwai wanda za su iya yi irin ire-iren shi, to kada ya nema. Amma kila haka kawai babu wanda zai iya yi, ko kuma in bai nema ba ya bari, to ɓannan da zai biyo baya, to sai ya iya nema a irin wannan lokaci, kar ya bar abun ɓannan ta auku. To sa'an nan kuma wannan duka ya shiga cikin wajen kamar bayyana kila wani abu da mutum yake da shi. Misali, kila mutum ya zo ya ce to an yi baƙo ne a unguwar, ya zo ya ce to lallai kila ba a san shi ba, ya ce to ina da ilimi kaza, ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza, in akwai mai buƙata. Shi ma kaga wannan ba shi ne asali ba. To amma kaga kila ya lura in ya shiru ba za a amfana da shi ba, kuma yana buƙatar kar ya zama to daga cikin masu koya ilimi waɗanda ba za a amfana da su ba, yana buƙatar mutane su amfana da shi, to zai iya yin wannan. To kaga kuma sannan akwai bambanci wajen neman shugabanci na duniya da neman shugabanci saboda lahira. Nan kaga dalilin da malama ya kawo, sun nema saboda ne lima ya alamuna ne fi zalika min al-fadila wal ajr. Sun nema saboda abin da suka sani da yake cikin limancin na daga falala, falalan Allah kenan, ba na duniya ba, ba shaharar duniya ba, saboda falalan Allah da ke ciki da kuma lada. Yanzu su kwaɗayin lada ne, kaga za su koma ne sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa ga neman lahira ne, gaggawa suke wajen sun samu, suna neman a ba su wani dama ne na wani abu da suka sani na harkar lahira wanda za su iya samun lada a kai. Kuma kar manta, a wancan lokacin ne limami, musamman a wancan lokacin, mun san ba wai wani abu ne ake biya ba, ba wani abu ne na lada ake bayarwa. A'a, tsantsan kwaɗayin ladan ne. Mun san sabo kuma wajen wanda ba sa raina abu na lada ko mun kankanta shi, suna rigegeniya ne wajen nema. Mun gane ko? To shi yasa sahabbai da yawa sun nema, kuma wajen neman kaga Allah zai yi amfani da niyyar mutum. Kuma musamman yanzu da mu a wannan zamani neman limancin ya zama to wani abu ne da Da yawa wasu daga cikin masallatai akwai harkar kuɗi, ana samun kuɗi da sauransu, hanya ne da kila wanda zai yi shugura ya samu kuɗi da shi. To sai kaga ana ta gogoriyo, kaga ana ta gaba, ana faɗa a kai, kamar yadda dukanmu mun sani daga nan garin abubuwa sun faru da yawa. Haka nan wasu garuruwa ma kuma da wahala ka ga wani masallaci, musamman ɗan babba babba, a ce limamin ya mutu ko an samu matsala za a samu wani liman ko bai da lafiya, sai ka ga da wahala ne ka ga ba a yi juma'a ba sai ɗaiɗaiku. Saboda kuma duk ba wani abu saboda abin duniya da ke ciki. Domin mafi yawancin kaga an fara samun matsala to yawanci abin duniya ne, ba wai ka san harkar lafiya. Mun gane ko? To Allah ka shirya da mu. Da haka dai lallai ya halasta mutum ya nema limanci idan kwaɗayin shi na lahira ne, kuma musamman in ƙila in ba shi ɗin ya nema ba abubuwa za su lalace ko kuma wani abu makamancin haka. Amma kawai bai kamata mutum ya shiga gogoriyar neman shugabanci ba. Sai wancan hadisin ta faɗa kan shi na sai a bar shi da wayan shi. To don haka malam ya ci gaba da cewa lakin ma'al asfil shadid, ya ce sai dai abin bakin ciki mai tsanani da muke gani, in ji malam shi Sheikh Fauzan kenan, musamman su can Saudiya, yake cewa da rafi waqtina hada kathiran min talabatil ilm yarghabuna anil imama. Yace da yawa muna gani daga cikin ɗaliban ilimi suna kyamatar limanci. Su kuma can saɓanin akasin namu, na sha faɗi mu ɗan Najeriya wajen ko baƙar fata wajen son shugabanci ba wanda ya kai mu. Eh, shi ne gaskiyar magana, musamman kuma a baƙar fata ma ka zo Najeriya. Ko za ka samu kowa neman shugabanci, wani mukamin ka rasa a ina aka naɗa mutum, sai ka ji ya ce shi ne shugaban masu kaza kaza, ka rasa a ina aka yi zaɓen, a ina aka zaɓo shi, amma kowa kawai son shugabanci, shugaban masu kwasan kaza, sai ka rasa a ina aka yi zaɓe aka zaɓo shi, ko a ce sarkin kaza ko sarkin kazan waje kaza, sai ka rasa kuma kila wajen nan ba sarki ne guda ɗaya ba, ta ina aka zaɓo shi. Kaga an ce kaza ɗan gari kaza, kaga an san sarkin wajen, to amma kila misali kamar a arewacin nan a ce ai Sardaunan arewa misali, to Sardaunan arewa a arewa wani sarki ya naɗa? Ire-iren waɗannan mu dai duka dai gaskiya muna da son shugabanci. Kuma abin da zai ƙara nuna maka ko wannan zaɓen da za a yi, za ka samu dukansu wanda za ka ga sun shiga zaɓen, musamman manyan kujerun nan, za ka samu yawanci da kuma ake ta kokoto, ba wai neman ne kaɗai abin nan ba. Yawanci ko a shari'ance su Abubakar su ne duka masu manyan shekaru da suka yi shugabanci, amma ai ba irin wannan gogoriyar na abin duniya ba. Amma mu yanzu sai lokacin da mutum ya kamata a ce kila yana masallaci yana ƙoƙarin yadda zai yi istighfari ne tsakanin shi da Ubangiji, ya haɗu da Ubangiji, domin duk wani ko da ce kashi 80 zuwa 90 na notice ɗin barin duniya ta zo mai, amma a yanzu ne ake raba ido, ko a yi mutu ko a yi rai, sai an samu kujerar da ake nema na siyasar duniya. To kaga yadda zai nuna maka mu yadda musamman Najeriya muke son shugabanci, kowa sai wanda Allah ya ma rahama, wanda ya kaɗan. To su a can su kuma saɓanin akasin namu, kaga limancin abu ne da ake nema saboda lada da kaza, kuma musamman su a Saudiya ma kaga a yanzu duk waɗannan limanci da ladanci da sauransu ana karrama su, musamman suna da mutunci, ana mukami ne mai girma saɓanin mu, amma su kuma can da yawa daga cikin ɗaliban ilimi guje ma abin suke. Mun gane? To shine ma da yake tuhuman abin da suke yi na guje ma limanci, wanda kaga can tsakani da Allah ba ma wai liman ba, hatta ɗaliban ilimi ka duba duk waɗannan. Shi yasa za ka samu wani lokaci akwai mutunci ga wasu da za ka ga daga cikin wasu daga cikin malamai, Za ka samu zai je Saudiya nan sun mai 100% na abin arziki, amma zai dawo kuma yana zagin su. Ba shi da abin gaba da su kafin su, kuma kila su suka mai 100%, domin duk wanda ya je, ku duba yadda ake karatu a ƙasar nan ko na addini. Kawai sai dai kawai taimakon Allah ne yake sa wallahi ɗan Najeriya ko ɗan Afirka ya samu ilimi. Saboda asalin ilimi ai shi yasa yawanci ma nauyi ya maka yawa kawai sai dai abin da Allah ya yi kawai ka samu. Saboda a cikin wahala kake karatu wannan ilimi kuma wahalar shi ya kamata ka ce wajen zama kan karatun ne zantsa, amma ba wai wajen nemo abin da za ka biya da karatun ba. To mu yanzu yawanci in ka zauna ba ka taɓa yin karatun ba. Yanzu in ka ce za ka je ko a zamanance ne ka ce za ka je ka suka yi Islamic studies, nawa za ka kashe? In ba ka da shi kana ji kana gani sai dai ka zauna. In ko kana yi sai ka miƙe ƙafa ka zage dantse wajen neman me, wajen kuɗin neman kuɗi. Ka ko wani ɓangare na karatun duk zai tafi. In karatun zaure kake, littafi kaɗai, siyan littafi kaɗai ya ishe ka. Mu nan masu kuɗi ba sa taimakawa ɓangaren ilimi kwata-kwata. Ba ruwansu da shi sai ɗan kaɗan. Musamman mu dai yanzu kamar garin nan ne shahararre ne misali kamar irin Cancangi misali. Kaga ya ɗauka ɗalibai da yawa, ya ɗauka nauyin su ko a makarantar abin nan zuwa wanda ya fitar da su waje misali. Kaga irin wannan ko amma ɗan kaɗan ne sai ka ga me yasa ake kafa misali da shi? Saboda ba irin su. Babu. To su a can Saudiya gwamnati ana ware kuɗi, ga shi nan 'yan Najeriya mutane duk mafi yawancin wanda kaga sun shahara a Ahlus sunna ne a Najeriya, yawanci su ya je da su da Misira misali. To musamman Saudiya ne nan ne asalin cibiyar sunna sosai ne, can dama yawanci nan ne kamar headquarter bid'a, yawanci akwai sunna ɗin amma dai headquarter ne nan ne na bid'a. Can kuma misali Saudiya nan ne cibiyar sunna ne tsantsa. To misali za ka samu sun ɗauka nauyin mutum, karatun ba zai biya ba, komai komai na harkar karatun ba abin da zai biya. Kuma hasali allowance ɗin da ake bashi in dai ba mai almubazzaranci ba ne, sai ya dawo da jari da in ya dawo nan zai yi kasuwanci da ya wuce ya ko dai ba za ka kira shi kuɗi ba, amma dai yana da rufin asiri. Kuma banda wannan na uku na ɓangaren gwamnati kenan, sannan ɓangaren su mutanen gari masu kuɗin gari za ka samu haka ko mutum zai zo ya samu ɗalibai da sauransu ya rinka zunguzo musu kuɗi ko ya kawo musu shopping. Burin shi ne wannan taimakon da zai yi samun mizanin a sa a mizanin aikin shi. Za ka ga suna kawo musu tallafi wanda ko zakka mutum ya cire ya zo kawai a ɗalibin ilimi ne suna da son karatu. Ko da dai wasu ba su ba, amma misali za ka ga suna da wannan taimaka ma ɓangaren ilimin addini, suna da masu hidima. Sai ka ga mutum ya dawo ƙasar nan da kuɗi sosai, shi yasa in ya zo in dan dai kuɗi ne zai karanta a irin abin da kuɗin da za a bashi ka ga ba kasafai ba. Za ka ga duk wanda ya dawo za ka ga ya dawo da jari sosai. Har kuɗin tiket za ka samu mutanen gari haka kawai. Amma ne yana son zuwa abin da zai zo kana da sai ka ga ma ana tuntuɓar ka ne kana da kuɗin tiket da za ka je ka kila ka zo ka ga iyalai ka koma misali ko ka ga ƴan uwa, wani zai biya maka normal haka kawai. Ka ga saɓanin nan. Shi yasa za ka samu sun je za su samu damar da za su yi karatu sai dai ba karatun ka je ba. To amma mu nan abubuwa da ke bujirowa nan da can, kana tunanin can karatu ina karatu, sai dai kawai dai abin da kawai taimako na Allah da yake ya ga halin da kake ciki sai ya agaza maka ka samu karatu. To amma da haka sai ka ga wani ya zama mutum ya koma wai so yake kuma suka, yana sukan irin gwamnatin kamar ba musulunci ba ko a mutanen da za su ma wani addini irin wannan irin wanda babu wasu ƙasa da za su musu irin wannan. To kaga dai misali abin da nake son na kawo, kaga su can gashi ɗaliban ilimi ma kenan an musu haka, ina kuma ga malaman su. Malaman su ko ina da sauran wanda ka gani malamai ladanai manyan mutane. To amma kuma tare da haka wasu daga ɗaliban ilimi suna gudun mai limancin. Maganar da malam yake kenan, ya ce abun baƙin ciki za ka samu ga ladan da ke ciki da falala da ya zo game da limancin, amma kuma ɗalibai za ka samu su a can suna gudun abu ba sa so. Shi yasa ko a nan ɗin ma ai akwai wanda za ka ga wani zai je ya yi karatu kan ya dawo, to da wahala ka ga ya karanta. Ya zauna ne a asalin karantarwa sosai, Ya gina mutane su zama malamai, waɗansu ba sa yi. Saboda zai raina shi dai ba za a biya shi abin da ya saba samu ba. In ya dawo zai ji kamar in dai ba kasuwancin nan da za ka kawo kuɗi kila da ya dawo da daɗi. Wai dai karantarwa dan wani abu da zai dinga dan samu ne na abin nan a irin ƙasar nan, a dole zai raina. In gane shi yasa wani ya zo sai ga ya gudu irin sa Abuja, wuraren masu kuɗi, wajen da zai je kuma nan za su ba shi kuɗin, amma kuma ba zai da wahala ya tsayar da abin da ya tsayar da sunnan yadda karatun yake sosai ba. To Allah ya shirya da mu. To misali dai malam ya kawo yana zargin wasu daga cikin matasa da suke gudun limanci, yake cewa wa yazharuna biha, suna gudunta, wa yataqalluna an al-qiyam biha. Wasu kuma ko an ba za ka ga suna wasa da riƙe ta, sai ka ga an ba shi ya riƙe ta hannu biyu, a ba zai riƙe ta hannu biyu ba. Wani ya ce itharan likasali wa qillati ragbatin fil khairi. Yace me yake kai su ga wannan shine suna fifita kasala ya sun fifita su kasala da san jiki, mun gane, sun fifita san jiki da kuma ƙarancin kwaɗayi wajen alkhairi, domin lada ya alkhairi ne, kwaɗayin lada ya musu karanci. Ga dai aiki ne na alkhairi na kaza, amma ba sa so. Kila su a can din suna ganin da wannan limancin su ma kila duk da haka gara su da kila su yi wani abubuwan da kila zai kawo musu kuɗi zai da wannan, ba mamaki. Shi yasa ne yake su kansu. Wa ma hada illa takbilun min shaytan. Wannan bai kasance ba face kawai mai tabarwa na daga shaitan. Shaitan ne yake tabar da su. Ga aikin lada amma ba sa gogoyi wajen neman shi, harkar lahira ne amma ba a gogoyi. Ko mu a yanzu a ƙasar nan da ake magana, duk da gogoriyar da nake cewa ana yi wajen neman limanci da sauransu, amma ya bai kai na duniya ba. Yanzu ka sai a fito, in ka ga wata ƴar kujera ko kansila ne, ka ga yadda ake gogoriyo, ha maza ha mata, ko yadda ake ƙoƙarin a samu. Don haka sai malam ya ce fallazi yanbaghi lahum al-qiyam biha bi jiddin wa nishadin wa ihtisabin lil ajri 'inda Allah. Abin da ya kamata ya dace ga waɗannan samari ɗalibai shine su kasance sun, in an ba su limancin, sun riƙe shi da kyau cikin nishaɗi, cikin son zuciya da passion, suna son abu, suna jin wani abu ne wanda yake ba alal karaha ba, suna yi suna mummurɗa fuska kamar an tilasta su, a'a, su yi shi da sakakken zuciya, suna jin daɗin abun. Ai kamar yadda mutum in yana bautan Allah tsakanin shi da Allah dama ba ya ba ne, yana bautan yana jin daɗi. Misali, ya tashi tsakanin shi da Allah cikin dare ya tashi ya bauta ma Allah. Shi yasa manzon Allah a wani yana daga cikin fa'idar mutum yana tashi da safe, misali ya yi in dai mumini ne, ya yi sallar isha'i, ya yi su bayan kila bayan kiyamul layli, in ya tashi da safe za ka gan shi cikin farin ciki. Saɓanin kila in ya rasa waɗannan, ranar da ya rasa za ka ga bai jin daɗi. Saboda ne tsakanin shi da Allah yake, to wannan bauta ma Allah da yana ya bauta ma Allah, tunda ya bauta ma Allah ya san lada ake samu, yana jin daɗi, ya bauta ma ubangijinsa. To shi ne da yake nuna cewa lallai su yi shi da sakakken zuciya cikin nishaɗi, cewa bautan Allah suke kuma suna neman lada ne wajen Allah, ba kamar an takura su ba. Fa inna talabatal ilmi aula nasi bil qiyam biha, domin ɗaliban ilimi su suka fi cancanta da limanci din. Wa bi ghairi, ya ce wa bi ghairiha min al-a'mal salihah, ya ce da wannan limancin daga sauran ayyukan alkhairi, ɗaliban ilimi su suka fi cancanta su tsaya wajen jagorantar abu. Kar su sake shi, in su sake shi suka ce ba za su ba, dole ne kila za a samu wanda zai yi, to sai a samu kuma wanda ba su cancanta ba su suka zo suka riƙe abu, sai ya zama to an samu matsala yanzu kuma sai koma laifin yana kan wa'ancan. Sai ma ya ce wa kullama Tawafarat mu'ahhilatul imama fi shakhsin, dukkan lokacin da aka samu wato qualities sun haɗu na limanci akan wani, wato cancanta ya tabbata akan wani na yi limanci, kana aula bi qiyam biha, shi ya fi cancanta ya tsayi da ita kar ya kauce, mimman huwa duna, maimakon koma bayansa, ya saka wani koma bayansa wanda bai kai shi quality ba, bai kai shi wato merit ba. Bal yata'ayyanu alayhi al-qiyam biha idza lam yujad ghayru. Kai nan ana nuna cewa ya fi cancanta ya abin, to amma yana kaiwa nan ɗin ma da idan ba a samu wani irinsa ba, ko da bai kai shi quality ba, in akwai to nan bai yi abin da ya dace ba ne. To amma in ya kasance ma za ta ayyanu ta zama to raba ainihin a kansa, in har babu wanda zai yi wanda ba shi ba, in dole sai shi ɗin nan zai yi. Can ana maganin kila ire-iren suna da yawa, sai dai ya fi su cancanta, shi ne ake maganin ya riƙe. To nan kuma idan ba a samu wanda yake zai iya ba sai shi kaɗai, to wannan ta zama faraba ainihin a kan shi, wajibi ne a kan shi, tilas ne a kan shi. In bai yi ba to ya saba ma Allah da manzo, kuma ya jira hukuman Allah. Dan haka sai malam ya ce fal aula bil imamati, ya ce fal aula bil imamati ahwadu qira'atan bi kitabillahi ta'ala. Mafi cancanta da limanci shine wanda ya fi su kyautatawa zuwa ga littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya fi sani kyautata karatun sanin alqur'ani mai girma. Wa huwa alladhi yujayyidu qira'at alqur'ani, shine wanda yake kyautata karatun alqur'ani, wato ya iya karatun alqur'ani bi an ya'rifa maqarij al-huruf, ta yadda ya san mafitan me harkokin alqur'ani, kowane harafi ya san mafitanta, yana furta ta a mafitanta yadda take, yadda Allah ya saukar da ita. Wala yalhadu fiha, bai yawan kuskure wajen mafitan, kamar ha ya ce ka da ka da ka baya bambantawa da kaza, a'a yana bai wannan kurakuran wajen ta da ta da sa da sa duka bai irin, a'a ya san mafitan kowanne yana furta shi a mafitan shi. Mun gane ba wa'annan kuskuren. Wa yudabbiqa qawaid al-qira'ati min ghairi takallufin wala tanaddu'in, ba tare ya ce kuma yana ɗabbaka ƙa'idojin karatun alƙur'ani. Da akwai ƙa'idoji ko shi yasa ilimin tajwidi yanzu ko akwai ƙa'idoji, nan tsayawa ake, nan wucewa ake, nan ja kaza ake da sauransu. Mun ga ƙa'idoji, yana ɗabbaka ƙa'idojin karatun alƙur'ani amma ba tare da ya kallafa ma kansa ba. Mutum ya zo yana ƙoƙarin dole sai ya kwaikwayo muryar wani balarabe wani, mun gane, ko yana son ya maƙe murya ta yadda dole riya ta shigo ciki, a kar ya sa abin da ya kallafa ma kansa saboda ya burge wasu. A yadda Allah ya shi, ana son ka kyautata alƙur'ani, kai rera karatunsa, shi yasa shi ake ma takanni ko eh, amma ba a yin addu'a da sauran ko karatun hadisi ka zo kana rera shi kamar yadda kake rera alƙur'ani ko addu'a. Shi alƙur'ani ake son ka rera shi, ba sautin da ya fi kamata ka kyautata, ka kyautata shi kamar alƙur'ani, amma kar ka kallafa ma kanka saboda ka burge wani abin da ba za ka iya ba har ya zama to ka takura kanka. A ana son ka yi shi a ɗabi'ance, dole da ni da kai da wancan ba lallai ne Allah ya nema wancan daɗin murya ya ma wancan. Shi yasa ai a cikin annabawa aka ce an ba daɗin murya annabi Dawud ko yana da daɗin murya. To ashe Allah yana fifita bayansa wani fiye da wani. Yayin da aka yi mafarkin kiran sallah, ai ba Bilal ne mafarkin ba, amma shi wanda ya mafarkin bai da sauti, sai aka ce je ka lankana wa Bilal.
Gane? Shi ya fi shi sauti. To don haka nan takalluf, kar ka kallafa ma kanka, mutum ya kallafa, musamman kuma wannan kallafa mun yawanci da yake sa a kallafa, mutum ya kallafa ma kanshi. In dan Allah kake za ka yi shi a ɗabi'ance, ka yi gayar yadda Allah ya bari ka yi shi, ka kyautata, ka iya rera wanda a ɗabi'ance, to ba a ce ka kallafa ma kanka, ka takura kanka saboda ka burge wani. Shi ne magana. Sannan wala ta dadduni, wala ta dadduni, sannan ba tare da mutum ya saka bakin shi saka ba, ya rinka karatu da kasan ba tajwidin ba abin da yana ya saki bakin, mun gane, ba kamar yadda kuma aka saukar da shi ba, ya karanta shi kamar yadda za ka ga wasu suna karatu dai ka alƙur'ani ne, amma ka san da Hausa ake karanta shi.
Kamar yadda ake karanta jarida.
Yawwa, ko kuma in kuma dai da wani yare ne, shi wanda yake wannan yaren kawai kamar da yaren ake karantawa, ya saka bakin shi, ba yana karkata ga karatun larabcin ya furta ta a larabcin ba, ya saka bakin shi. Misali kamar rawa ko ai ana kawai mun gane rasulillah a hawa ko da kama sunan Allah Allah ko duka Allah ba ruwan shi, komai ya saka, kaga ba magana kuma bin ka'idodin can. Dan haka kaga shi addinin musulunci ko yaushe tsaka tsakiya ne. Mun gane, ko da yaushe yana tsakiya, bai san ka wuce gona da iri, bai san kuma ka gaza. Shi yasa nan ma da ya kawo ce ba tare da kallafa ma ka mutum ya wuce gona da iri ba tare da kuma ya yi sakacin ƙa'idodin karatun alƙur'ani din ba. Ya ce wa yakunu ma'a zalika ya'rifu fiqha salatihi wa ma yalzamu fiha. Tare da haka zai kasance tare da haka yana mai sanin fikihun da ke cikin sallarsa da abin da ya rizanta abin da ke cikin sallar. Nan ya kawo ma'anar abu ba karatun alƙur'ani ba kaɗai, sai an ba mu guda biyu. Don haka ne in dan zallar karatun alƙur'ani ne suka ce kawai gaddi ma shi ke ya haddace. Amma za ka iya samun mutumin da gashi nan ya haddace alƙur'ani, amma an ka zo a sallar shi ko kawai ne ka taɓa karanta, ai ana samu wannan sananne. To ba haka ake nufi ba. Abin da ya sa shi can manzon Allah ya kawo maganar kawai ya ce za mu ji a hadisi ya kawo kawai ce wanda ya fi kusa da littafin Allah, saboda da bambanci da irin yadda suke karatu a lokacin da mu a yanzu yadda ake karatu. Mun gane? Eh, shi yasa da ya ce tare da mene, tare da haka zai zama to ya san fiqhun da ke cikin sallah tare da abin da ya zunci cikin sallah din, abin da ke cikin hukunce-hukuncen sallah ne. Da haka ai ya ce ka shuruɗiha wa arkaniha wa wajibatiha wa mubtilatiha. Ya ce kamar sharuɗan sallah ne. Kaga mutum duk ya gama ya karanta alƙur'ani ya amna, amma bai san sharuɗan sallah ba, bai san rukunan sallah ba, bai san wajiban sallah ba, bai san abubuwan da suke iya ɓata sallah ba kwata. Kaga aikin banza ne, kuma sallar zai jagorance ku. To shine magana. Ya ce kawai sallallahu alaihi wasallam, saboda kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Ummul qauma aqra'uhum li kitabillah, wanda zai limanci mutane su shi ne wanda ya fi sanin littafin Allah, wanda ya fi karatun alƙur'ani. Mun gane ko? Kamar da Imam Muslim ya fitar da hadisi, sai ya ce wa ma warada bi ma'anahu min al-ahadith sahiha, da abin da ya zo na daga wato hadisai wanda suke da ma'anan wannan, ko lafazin ba ɗaya ba, amma ma'anonin duka suna nan, suna ba da ma'ana ɗaya ne, wanda suke hadisai ingantattu, min ma ya nuna ala anna an yakun an yuqaddama fil imamati ajwad qira'atan lil qur'an al-karim, wanda yake nuni akan cewa wanda zai za a shugabancin, za a gabatar wajen limantar mutane shi ne wanda ya fi su kyautata karatun alƙur'ani mai girma, alladhi ya'lamu fiqh as-salat, wanda ya san fiqhun sallah, wanda ya san wato yake da ilimin fiqh. Mun gane ko? Li'anna al-aqra'a li'anna Annal aqra fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam yakunu afqaha, domin wanda ya fi karatun Alƙur'ani a zamanin manzon Allah shi kuma ya fi ilimin fiqh. Mun gane? Shi yasa na ce karatu a wancan zamanin da bambanci da na yanzu. Shi yasa za ka samu su da suna daɗewa kafin mutum ya haddace wata aya, domin su a zamanin sahabbai suna yin abin da ya kashe mu ce suna yi ne step by step duka akan aya. Misali, an saukar da aya, mutum ya karanci aya ko sura, sai ya bayan ya an karanta mai, sai zai haddace ta. In ya haddace, sai ya san ma'anar ta ne wadda ba in akwai abin wani aikata zai ƙoƙarin ya aikata kafin ya je gaba. Kaga ai karatun su da bambanci da namu. Mu yanzu zai iya yiwuwa mutum ya haddace din amma bai san fasara ba, ko in ma ya san fasara kuma da bambanci da ka san fasara da kuma ka fahimci nassin. Ko za ka iya ka karanta abu amma ba ka fahimce shi ba. Me fahimta, me fiƙihu shine fahimtar abu a yadda yake. Mun gane? Eh, fari ne, fari ne, ka fahimce shi a farin, to ka fahimce shi kenan, fiƙihun kenan. Mun gane? To su a wancan zamanin duk wanda kaga ya fi, duk wanda ya ware yawan karatun Alƙur'ani ya fi shi, to har a fiƙihun da komai ya fi shi, shi ne asali su. Shi yasa manzon Allah ya tashi kawo wancan ƙa'ida. Mun gane? Eh, za ka samu yawanci wanda ya fi kowa a littafin Allah a hadisai da fiƙihun ayar da komai da komai ya fi su. Me yasa dan Abbas ko Abdullahi dan Mas'ud ne ɗaya daga ciki yake cewa babu wata aya, ina ga dan Mas'ud ne ya ce, da bai san wajen da ta sauka, akan wa ta sauka, kaza kaza, da ya san wani wanda ya fi shi sani da ya fi duk wata aya ya san ga wajen da ta sauka, akan me ta sauka, me take, komai. Ko? To kaga su da bambanci da yanayin karatunsu da namu a wancan zamani, shi yasa ya kawo wancan ƙa'ida. Amma mu yanzu dole in za a kawo sai ka ba za ta yi, ba za ka ce kawai karatun Alƙur'ani ka shiru ba, sai ka gwamo sauran, sai ka gwamo sauran ƙa'idoji. Mun gane? Ka haɗa, sannan nan ne za a fitar. Amma an ka ce kawai karatun Alƙur'ani ne zalla, to yanzu a manyan malaman nan akwai wanda kila ɗalibin shi ma na can can can, kila wanda ma ya sauka a wanda ya aka sauke su hadda bana, za ka samu kila ya fi shi. In za a kwamta ne a zallan hadda, za ka ga ya fi shi. Inda shi yanzu yake kan ko kila yana, ko kuma kila ana ma ne, amma shi ba ruwan shi da sauran yawanci ilmin maka, yawanci kawai ya fi wasu ne a kullum ƙoƙarin kiyaye hadda. To shi wancan shi kuma akwai shi bai wuce ne kawai da wani wuri ne yasa na karatun Alƙur'ani, amma sauran karatuttuka da sauran abubuwa, bincike da sauransu ya mamaye shi. To kaga kuma an zo ba ka ce wannan shi ne za a gabatar a kan wancan. Mun gane? Saboda yanayin zamanin su yadda suke karatu da bambanci mu da namu. Mun gane?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, ni ina ta duba irin research haka da ake yi kamar malaman da suke tafsiri, su Daurawa, su Ibrahim, su Fantamin nan.
Eh. Eh.
Duk ina da dubawa ɗaya ɗaya ɗaya, ni kawai mutanen Maiduguri da suke karanta zallan Qur'ani.
Eh. Eh.
Ni ban ga suna fitowa suna tafsiri da sauran malamai suke yi.
To ai yawanci zallan karatu kuma maganar da muke yi shi ne dama kaga ai shi yasa ni kawo na ce yanzu za ka samu yanzu duk wannan da za ka ji an ce me ya san me kaza kaza, yawanci ga da kawai sai dai abu ne shi ka san shi dan hanyoyin batar da mutane yana da yawa. Asali hanyar farko tarkon farko da zai iya ma mutum in dai yana cikin musulunci shine sai ya biyo ta hanyar shubuha. Shi ne asalin hanyar farko. Shi kuma shubuha kwata-kwata yana karkatar da mutum yawanci kanin kafirci ne ko kuma daga nan kafirci ma yake kai mutum. Sai ya zo ya sama mutum shubuha ya karkatar da kaza, sai ga ai kaza ma halas, kaza ma kai kana shi ba zai taɓa ce maka, shi ba zai taɓa fahimta ba, zai ga kawai yana kan daidai.
Kamar masu bidiya kenan.
To eh.
Kamar mutumin da yake bidiya.
Yawwa, duka ai duka bid'a ɓangaren. To yanzu misali wannan sai ya fito musu da ai kaza kaza mai karatu Alqur'ani, sai ya fito musu. To yawanci sai su faɗa shirka irin wannan. Aljani zai zo ya Sai ga wasu ko ta karatun Alƙur'ani ne, to ai an rubuta kaza kaza ma an zalla kaga biɗa ta shigo. To daga wannan zai kai su ga kafirci. Sai ka ji ana ai malam bai ƙoƙari sa malam ya san, amma duka in ka ji an ce malam ya san, ka taɓa gani an kira shi tsuntsan boka wanda kwata-kwata ai za ka samu yana ikirarin ma cikin musulunci, kila ma yana tare da ake sallah, kila ma wani kila a ce limami ne a cikin mutanen su. Ai ba daga waje ba ne, yanzu ko da wanda ba musulmi ba za ka ji an ce ba za a je a yi irin waɗannan, ai akwai masu zuwa. To ya je karɓar musulunci, bokanci a mai, amma ne kawai abin da suke kenan. To tsakani da Allah ka ga irin wannan yawanci abin da ai yana daga cikin abubuwa musibu in ta kama mutane, yana daga cikin abubuwan da wasu daga cikin malamai suke cewa yana daga cikin hukuma na wannan fitina da ya faɗo yankin su. Ai an san garin ta yi akwai mahaddata, amma yawanci bid'a da waɗannan shirka su suka mamaye. Amma Allah ta'addanci a rubuta Alƙur'ani da kaza, duk dai wani ɓangaren tsafukan nan kuma wanda ya haddace Alƙur'ani wajen sa ake zuwa. To kaga babban matsala yana daga cikin abin da ya zo ya mamaye musibar Boko Haram. Yanzu ko Zamfara da ake magana, kaga gari ne na musulmi, komai lafiya lafiya, amma ta'addancin da ake ma Allah ka je wasu laifukan da aka ce an samu Alƙur'ani dubu kaza, an sa a shadda, an yi kaza, irin waɗannan me kake nufi? Dole dole musulmi ta mamaye mutane. Ai duk wannan babba hawan da muke, wallahi ko mala'ika aka turo ya zama shugaban kasa ko gwamna ko wane, wallahi ba shi ne zai canza. Saboda Allah ya riga ya sa ka'ida, in an taɓa shi ga abin da zai yi. Domin kuma har yanzu muna komawa ne kawai kana ta dogara ga wani. Yanzu duk wanda zai yi magana a dai talaka da yawanci ɗin shi wane da ya wani ne ba ya canza, sai ka gane cewa ba nan ne matsalar ba. Mu har yanzu ba mu gano, ɗaiɗaiku ne har yanzu suka gano suke ƙoƙarin a tuba ga Allah a gyara. Mafi yawanci har yanzu a wannan zaɓen za ka gane cewa da yawa da mutane har yanzu ba mu yi hankali. Har yanzu wani yana ga kawai in ba wani ba ne kasan ba za ta gyara ba, nashin shi ne za ta gyara. Masu hankali ne za ka ga yake ta komawa yake laɓewa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wani mai hankali har yanzu yana ganin ai shi kawai wani, ai wani ne kawai ya canza abin nan, wallahi ba abin da zai canza. Dukan su in dai za ka ma sa a misali ne, dukan su ba wanda ya kai wanda yake kai. Shi ne gaskiyar magana. In dai nan mizani ne, duk wanda ya suke kuma ba wanda ya kai wanda yake kai. To amma bai kasance Allah ne kawai yake da dama ya canza ka hukuma ga Allah subhanahu wa ta'ala, kowa ne Allah ya ba. Mu ne in mun roƙi Allah kuma mun lalle gare shi, in ya bashi mu yadda mu ci gaba da roƙon Allah, sai Allah ya gyara mana, ya kawo mana canji. Amma dai dan dai wayo sai Allah ya bar mu da wayo, mu ta hawa hawa, mu ta buga buga, Allah ya kasa ba mu wato gane bakin zaren. To dan haka shi yasa maganar ka kaga yawanci sun yi suna wajen wannan, amma kuma da wahala ka ga irin waɗannan, saboda ba ruwansu da sauran abin nan din, yawanci kawai zallan abin. To shi yasa kaga dole a bambanta. Ko eh yanzu duka yawanci alamomin da suke jama'a yanzu kaga ai in zallan hadda ne sun fi malaman, to amma kuma bai sanin abin da ke ciki ba. To shi ne magana. To da haka dole sai an kwama, mun gane. Shi yasa malam ya kawo ya ce fa idza stawu fil qira'a, idan sun yi daidai a ɓangaren qira'a alqur'ani, wato wajen haddansu da sanin alqur'ani, kowa gangaren ne da sanin kaza, ilimin su ya zo daidai a ɓangaren alqur'ani. To in ya zo daidai, ai qaddimal aqaw, sai a gabatar da wanda yake ya fi wanda ya fi wani fahimta. Ai aka fiqhan, wanda ya fi shi, wanda ya fi yawan fiqh, ya fi wani yawan fahimta na social. Da jami'i baina mizatai, sai zama to ya yi ya haɗa tsakanin duka guda biyu abubuwa mizani ne, domin fiqh shi ma mizani ne da ake auna da shi da karatu da shi kanshi alƙur'ani, to shi ya haɗa duka guda biyu.
To sai ya zama to an gabatar da shi. Ya ce al-qira'a wal fiqh, ya ce bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa fa in kanu fil qira'a sawa'a, idan sun kasance ɗan takarar ko kuma wanda ake ƙoƙarin sawa a shugabancin limancin duka a ɓangaren ƙira'an alƙur'ani, ɓangaren alƙur'ani duka sun yi daidai, ba a alamun bis sunna, to wanda ya fi wani sanin sunna. Shi yasa nan shi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta taɓa raba shi da fiqh. Duk malamin hadisi malamin fiqh. Yanzu sai Imam Malik, mu wannan shi ne malamin hadisi ne. Duk wannan da ake magana malamin Imam Malik kamar a fiqh kaji ana ta kambama, to a ɓangaren hadisi kusa ne. In yana cikin isnadi, yana da isnadin yana da daraja na musamman. Mun gane? Eh. Dan sai Imam Muslim ai duka ɗaliban ɗalibai ne cancan. Kawai iyakaci littafin ne da bambanci. Ba za a gabatar da wanda aka sayi Bukhari ko Muslim ba, saboda wayancan su littafin ne suka sa mai ka'ida, littafin da yake da daraja fiye da littafin Imam Malik, amma ba wai su ba. Mun gane? Duk shi yasa yanzu Bulugul Maram dukkan waɗannan littattafan har shi Sahihul Bukhari din, wannan babin da ake ai nan ne ake gane fiqh. Wani lokaci ma yanzu in Imam Muslim ko Imam Bukhari ya kawo maka hadisi misali, sai ka kai mai ƙaramin karatu sai ka rasa ma to me amfani kawo hadisin nan. To amma malamai da suke masu zurfin ilimi za su gano maka ai ga fikihun da ya sa ya kawo, saboda tsabagen kwanya mai fikihu shi ga wani ɗan abu can kai da ba a iya gano shi. To kaga ashe dukkan su malaman fikihu. Mun gane? To shi yasa aka ce a alamun bis sunna, domin sunna tana manne da fikihu. Mun gane? Domin ai a sunna tafsirul Qur'an, kamar yadda Imam Ahmad ya faɗi. Sunna ita take fasara Al-Qur'ani. To dama me ma'anar fikihu? A fahimci Al-Qur'ani yadda take, ai ita ce abin nan ko first source na shari'a. Ko ga su source ɗin haka suke tafiya. Mun gane? Dukkan su kuma wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala ɗaya ne, ana karanta tilawatan da kaza da kaza, bambanci ne kawai na abu na, amma dukkan su wahayi. Lokaci ya yi. Sai ma da ya kasa ya ce ai aqabukum fi dinillah. In aka ce ai a alamun bi sunna, wanda ya fi sanin sunna, ai wanda ya fi fahimtar addini. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Sai ma da ya ce wa annal ihtiyaj musalli ila al-fiqh akthar min ihtiyajihi ila al-qira'a, domin buƙatuwan masallaci zuwa ga fiqh ya fi yawa akan buƙatuwan shi zuwa ga zallar karatun Alƙur'ani. Wannan ayi ne ko abubuwan da kake buƙata a sallarka, to na fahimtar fiqh na yadda za ka gyara sallar shi ya fi yawa fiye da zallar karatun Alƙur'ani da za ka karanta. Ya ce da anna ma yajibu fi salati min al-qira'ati mahsur, domin abin da ake buƙata a karatu kaɗan ne, wa ma yaqau fiha min al-hawadith ghayr mahsur, abin da kuma yake aukuwa a cikin sallah da ake buƙata a warware su, to in ta cakuɗe ga su nan ba iyaka. Ya ce fa idza stawu fil fiqhi wal qira'a, idan sun yi daidai a ɓangaren fiqh da karatun Alqur'ani kuma, qaddima aqdamuhum, ko qaddima aqdamu hijra, sai a gabatar da wanda ya riga hijira. Wal hijratu al-intiqalu min baladin shirki ila baladin Islam. Shi ko an ce hijira shine hijira daga garin musulunci zuwa ga ai hijira daga garin kafirci zuwa garin musulunci, shi ake ce ma hijira. Mun gane? Eh. Mutum ba za ka yi hijira daga garin musulunci ka koma, shi yasa manzon Allah ya ce la hijira ta ba'da al-fath, ma'ana babu hijira bayan buɗe garin Makka. To yanzu garin Makka ta dawo garin musulmai. Ba za ka yi hijira daga garin Makka ka je Madina ka ce Amma har yanzu hijira tana nan. Kana garin da, misali, kana garin da kafirci tsantsa, misali, kuma ba da'awa kake kuma ana ta amsa da'awan ba, a'a, ka zauna kana kallon duk, kana kallon kaje, kana kallon kaza haramun ne, kaza har ka take kai gashi nan kai dai musulmi ne, amma inda za ka zo nan kowa zai ci maka kallon kawai mutane mutum banza ne, amma a cikin kila kai ne.
Sai.
To a to irin wannan misali ka yi jira daga wannan garin dan Allah saboda ka bauta ma Allah yadda kake so da wannan niyya, ka koma sunan ka mai jira a samu ladan hijira. Mun gane yana ɗaya daga cikin hijira ko? To shi ne ma da ya fasara mana ne ce fa idza stawa fil qira'ati wal fiqh wal hijra, idan sun yi daidai lokacin a wajen fiqh da Qur'ani da hijira duka tare suka yi hijira tare sun kuma wancan misalin su da to dole qaddima al-akthar sinnan, sai a gabatar da wanda ya fi shekaru. Shekaru a musulunci yana da falala da kauli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: wa ya ummakum akbaru, wanda zai muku limanci babban. In duka sun yi daidai a waɗancan, to nan sai a koma a rinjaye da shekaru. Wani ya girma wani, ko da awa ɗaya ne, an tabbatar da awa ɗaya ya girme shi, sai a gabatar da shi in sun yi daidai a waɗancan. Amma a waɗancan ba su yi daidai ba, maganar shekaru bai taso ba. Muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Muslim suka fitar da wannan. Wanda ya ce bi anna kibara sinni fil Islami fadila, domin shekaru a musulunci yana da falala. Mutum ya shekaru yana cikin musulunci to yana da falala mai girma gaskiya a cikin wannan falala ne. Wa li annahu aqrabu ila al-khushu'i wa ijabati du'a, domin in aka samu wannan to yana daga cikin falalan, wato ya fi kusa da a samu mutum da khushu'i, tsoron Allah. In aka ce wani ai akwai dattijo ne, asali shine duk dattijo saboda ne yana da shekaru yanzu waɗansu abubuwa da kila wani ko sa'in da barin duniya ya zo mai a hankalce normal ne, normal hankali, in aka samu su dukkansu suna da kyakkyawan fitara, wannan yana da shekaru fiye da wannan, to dole mai shekarun nan ya kamata a ce ya fi wannan tsoron Allah, saboda shi yanzu duk wata notice ta zo to yana tunanin Allah. Shi yasa asali in an zo ko a musulunci in za a yi zaɓa shugaba, su ake samu ahlul aqli wal hilm. In an ce ahlul hilm wal aqli, wato su ne dattabai wanda in ma kila da shekaru da ilimi a haɗa, in kuma ma ba ma karatun, amma dai mutum tsohon mutumin kirki, shi wanda lahiran yanzu yake ya san ko da yaushe Allah zai ɗauki ranshi, ka ba maganar a kawo mai wani abu ba ne da in ya zo ma ya san ba daɗin da zai ji ba, shi tsoron gamuwar shi da Allah yanzu yake. Irin misali da na kawo ɗazu, yawanci ya kamata a ce mutum yana masallaci yana ta istighfari ne, yana son sami da Allah salim alim, amma ka ga mu saɓanin yanzu a lokacin ake rubu duniya, kuma yawanci ba faɗan wai a yi gyaran da za a je wajen Allah, kila shugabanci ya abu ne da za ka iya samun abin da za ka je wajen Allah ka kowa matsayi.
Ai malam ka
To amma yawanci ka ga yanzu mu ba da wannan ba ne. In ka ga masu kokoriyar mulki mutum ɗari, da wahala ka samu mutum ɗaya yana yi don takaicin halin da ake ciki, mutane a samu wuta, a samu jin daɗi, kuma yana neman ladan wannan, in yi wannan ƙoƙarin zai samu lada wajen Allah. Da wuya in ka yi sa'a ne a cikin mutum ɗari ka samu mutum ɗaya duk da duniya. To kaga hatsarin kenan.
amma ka kawo shi da muke ba wani zargi, tunda shi ga ya tsufa, shekaru sun ja, kuma mutum arziki ne. Yasa muke samun shari'a cewa kamar zai adalci. Yanzu kuma kawai da suke zama da tafiya yanzu ga sanin shekaru sun ja, amma ba mutane arziki ba yanzu.
Eh. Eh. To, yawanci shi kaga dai tsakanin da Allah wajen naɗa shugaba dama ba ta kowa da kowa ba ne a musulunci. Saboda yanzu kan zo kamar yadda mu yanzu muke a da shek wani da wata kilaki can da ɗan ƙwaya, duk matsayinsu ne, bot ɗinsu ɗaya ne, akwai wani wanda ya fi wani.
To.
Shi yasa to ai zaɓo na garin ma zai wahala a irin dai wannan settings ɗin da muke ba. Dan kai yanzu misali shek wani ya zo ce wallahi an dawo sunna za a tsaye da ita, sannan wallahi duk karuwai ai an daina gidan karuwanci kaza, duk waɗannan mayagun laifuka da kaza da kaza an daina. Ai mun ga yadda da aka zo maganar cin hanci da rashawa, mun ga yadda abubuwan yanzu abubuwa da dama kowa shi yana da yadda abubuwa suka Aka samu ya faɗa sosai. To yanzu kana ganin duk wanda ya ce zai yi waɗannan za a zaɓe shi? In ka yi sa'a a ɗaliban ilimi ma da malamai ba kowa zai zaɓe ka ba. To kaga matsalar ke to amma in irin waɗancan mutanen ne shi lahira yanzu yake nema. Kuɗin ka ba zai dame shi ba, zai zaɓa cancanta, za su zaɓi mutumin da sun san har ga Allah in yanzu Allah ya karɓi shi ya san in ya je wajen Allah, Allah zai faɗi ma Allah da dalili ƙwara da ya san zai kuɓuta wajen Allah. Saɓanin mu yanzu ko to kaga matsalar kenan. To don haka lallai shekaru yana da muhimmanci kuma an fi sa rai tsoron Allah wajen dattijo, sannan da kuma karɓar addu'a. Wannan kallon shekarun Allah yana daraja shi ko addu'a ne in dai mutumin kirki ne dattijo ana sa ran karɓa. Mun gani ya ce wa dalilu ala hada at-tartibu, dalili akan wannan shine jerantawa da aka yi al-hadith alladhi rawahu Muslim, wanda hadisin Imam Muslim, hadisin da Imam Muslim ya rawaito an Abi Mas'ud Badri, wanda Abu Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu ya rawaito an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Ummul qawma aqra'uhum li kitabillah, wanda zai limanci mutane shine wanda ya fi sanin littafin Allah. Fa in kanu fi qira'a sawa fa adamuhum bis sunna, in sun kasance a karatun alqur'ani daidai to wanda ya fi sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in kanu fi sunna sawa, a sunna ma sun ƙara zamantowa sun yi practice sun yi daidai, to ba a hukun hijira, wanda ya riga su yi, wanda ya riga wani yin hijira shi za a gabatar. Fa in kanu fi hijira sawa, in a hijira ma tare suka baro garin kafirci suka baro garin musulunci kuma duka sun yi daidai a waɗancan, to ba a ɗan musulmi sai a gabatar da wanda ya fi shekaru. A nan sai a fifita ɗaya a kan ɗaya, ko da awa ɗaya ne wani ya girma wani sai a gabatar da shi. Final abin da ke waɗannan su ne criteria da qualities da ake son a samu. Ƙara shekul Islam Ibn Taymiya, Ibn Taymiya yake cewa wa qaddima an-nabi sallallahu alaihi wasallam bil fadila bil ilmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita bil ilmi kitabillahi wa sunna, ya fifita ilimin sanin littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gabatar da su akan kowanne, saboda shi ne asali, shi ne farko. Fa in istawa fil ilmi, in sun yi daidai da ilimi, fa qaddima bis sabaqi ila al-amal salih. To a yanzu kuma bayan ilimi sai a koma a duba kyakkyawan aiki, wa ya riga wani yin kyakkyawan aiki. Hijira ba ilimi ba ne, kyakkyawan aiki ne. To sai a koma kuma ɓangaren aiki, wa ya riga wani yin aikin alkhairi. Hijira kyakkyawan aiki ne, sai a gabatar da shi akan wancan. Sannan wa qaddima sabiqu bil ikhtiyari ila amal salih, sai a gabatar da wanda ya rigaye aikin alkhairi da ratsin kanshi, yana da damar yake amma ya zaɓi ya yi aikin alkhairi. Wa huwa al-muhajir, shi ne muhajiri alaman sabaka mai bi kalkin lahi, akan wanda ya zama an rigaye shi halitta daga cikin halittun Allah. Allah ya halicci mutum, wani ya riga wani zuwa duniya a ɓangaren halitta, to sai aka gabatar da su akan wannan. Wa huwa kibaru sin, shi ne wato shekaru ne girma. Mun gane ko? In ta magana Ibn Taymiya ya kare nan, da haka mu ma za mu tsaya nan. Da fatan abin da muka karanta ne Allah ka ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka shirya da mu ya madaidaiciya, Allah ka mana zaɓi na alkhairi a duk waɗannan zaɓuɓɓuka da za a yi. Allah ka kar ka bar mu da bayan ka mana zaɓi cikin abin da za mu zaɓa, kuma ka sa mana albarka ciki, ka sa mana yardarka, ka sa kuma mu zamanto masu yin abin da ya cancanta lokacin da za mu yi zaɓen da kuma bayan zaɓen. Kar ka sa mu zamanto sanadiyyar ɓacewar mu. Allah ka ɗaura hannun akan abin da kake so ka yarda da shi. Hali da muke ciki na kunci da damuwa, Allah ya yi mana, ba mai yayewa sai ka. Allah ka yaye mana, ka kawo mana sauƙi, ka sa mu zamanto wannan ya zamanto kafara gare mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta,